Abin da mutane suke magana a kai shine, idan aka ce za a yi hawa tsakanin Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu a kuma Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, to ya hawan zai kasance? Wane wurare za a ƙayyade wa kowane sarki domin ya ziyarta kuma ya zaga domin gaisawa da al'ummar gari kamar yadda aka saba bisa al'ada ta hawa? Kuma yaya hawan zai gudana, musamman idan za a ziyarci gidan sarki da kuma wanda za a ziyarci gidan gwamnati? Shin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf a hawan Daushe wane sarki zai kai wa ziyara? Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da ke da fada a gidan sarki na Nasarawa, ko kuma Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu da ke da fada a Ƙofar Kudu, birnin Kano? Sannan idan an tashi yin hawan Nasarawa, Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ne zai ziyarci Gwamna Abba Kabir Yusuf a gidan gwamnati, ko kuma Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine zai ziyarci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a gidan gwamnatin Kano? Sannan kuma ta yaya za a gudanar da ragowar hawan da ya rage, hawan Fanisau ko kuma hawan Ɗorayi? Wuraren da aka saba zagayawa a ziyarta da gidajen da aka saba zuwa na tarihi, kowane sarki zai je ya shiga kuma a lokaci ɗaya, ko kuma daban-daban za a yi, za a samu saɓani na ranaku ko kuma lokaci? Wannan shine abin da mutane ake ta tunani idan har ya tabbata cewar kowane ɓangare na masarautar Kano, kowane sarki kenan, ya samu sahalewa daga rundunar 'yan sanda ta Kano domin ya gudanar da hawan sallah, ya ziyarci gidajen da aka saba ziyarta na al'ada na tarihi da kuma karɓar gaisuwa daga jama'ar gari yayin da masu martaba suke zagayawa domin gaisawa da al'umma a irin waɗannan bukukuwa na hawan sallah da aka saba yi a Kano. To idan aka ce an samu irin wannan ɗin an yi, ya masana tarihi za su kalli wannan abin da ba a taɓa yin irin shi ba? Sannan kuma ya jama'ar gari za su kalli abin su ma, misali ta ɓangaren kowane sarki ya samu goyon baya da mabiya da za su yi masa rakiya zuwa inda zai zaga? Wane sarki ne a ciki zai fi samun mabiya da 'yan rakiya wanda za su riƙa raka shi zuwa inda zai ziyarta, tsakanin Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da ke da fada a Ƙofar Nasarawa da kuma Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu da ke da fada a Ƙofar Kudu? Dama ana ta magana akan cewar wani sarki ne mai capacity tsakanin waɗannan sarakuna guda biyu, kuma har yanzu an gaza gano wanda ya fi wani capacity, domin duk wanda ya fito a cikin waɗannan sarakuna guda biyu, Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, sai ka ce wannan ya fi wancan mutane ko ka ce wancan ya fi wannan mutane. Ma'ana dai ba za ka iya bambanci cewar wane ne ya fi jama'a, ya fi masoya ko ya fi magoya baya ba a tsakaninsu, domin duk wanda ya fito za ka ga mutane an taru, ana kai cappa, ana kai gaisuwa, sai ka ga kamar shi kaɗai ne sarki a Kano. Haka shi ma idan ɗayan sarkin ya fita domin ziyartar wasu wurare, shi ma yadda mutane ake dafifi, ana kai gaisuwa, ana murna da nuna jinjina, shi ma sai ka ce babu wani sarki a Kano sai shi. To ba a sani ba idan wannan lokaci an yi hawa tsakanin waɗannan sarakuna guda biyu, ko za a iya bambance sarkin da ya fi tara mabiya da kuma magoya baya da masoya a ɓangaren hawan da ya gudanar, ko kuma shi ma sai dai a yi hasashe, kila ce an yi kan kan kan. Waɗannan batutuwa ne da suke zuwa zukatan mutane, wanda kuma ake ganin idan ta tabbata cewar sarakuna biyun za su yi hawa, lallai abin zai ba da ma'ana kuma zai sauya tarihi ba kamar yadda aka saba ba, kuma hakan zai nuna cewar wane sarkin ne a tsakaninsu ya fi capacity, kuma wanne ne wanda ya fi karbuwa a wajen mutane ta ɓangaren nuna kwalliya da kuma al'ada ta hawan sallah da aka saba yi. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da ma sauran batutuwa da suka shafi tarihi da al'adu da tattalin arziki da siyasa, zamantakewa, ɓangaren nishaɗi, wasanni da makamantansu. Wannan tasha ce da ke bibiyar al'amuran da suka shafi yau da kullum da kuma yin sharhi a kansu da nufin sanar da ku abubuwan da ya kamata a ce kun sani. Idan wannan ci haɗuwa ta farko, muna fatan a danna mana subscribe, kuma kada a manta a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun su da zarar.